Wannan bawan Allah da na gani da shi ya gina wannan kabari na Muhammadu Buhari, na shugabanmu kuma jagoranmu. So wannan bawan Allah, ina so ita wannan kafa ta mai albarka ta koma ta nemo wannan bawan Allah, shi da yan uwan shi guda biyu wanda na ga cewa su suka gina wannan kabarin. Zan masu kyauta ta naira miliyan 1. Su biyu wanda suka taimaka mashi su anshi kwata-kwata miliyan.
Wato miliyan, wato 250,000 kenan su biyu.
Su biyu, shi kuma ya sa ya anshi 500,000. Ina son Allah ya taimake mu ya kasance wannan 500,000 ya samu sana'a, ya kasance wannan sana'ar da izinin Allah ita ce za ta zama sala ya samu yadda zai riƙe kanshi. Kamar yadda na samu labarin bawan Allah nan yana yin gadi a wani gida, to ya je ya samu sana'a ko da ta sai da ice ce, a matsayin girma da na ga ya kama shi. Kuma in Allah da na san dai a garin Daura wannan 500,000 ta ishe shi ya dasa kanshi, ya ci abinci daga nan kafin lokacin da Allah zai yi. Sunana Injiniya Sirajo Yazid Abukur, ni ne managing director na Katsina State Roads Maintenance Agency, hukumar da ake kira Kasaroma.
To ga ka a kafar watsa labaran DCL, me ke tafa da kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi, ina mai isar da ta'aziyya ta ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da al'ummar Najeriya da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da babana Malam Aminu Bello Masari, akan babban rashi da muka yi na ƙasan nan ko na duniya baki ɗaya na shi General Muhammadu Buhari, former president. Kuma wannan ta'aziyya tawa ina kai ta ga dukkan 'yan uwan shi da iyalan shi da sauran abokanai na wanda suke kusa da shi, kamar Honorable Fatuhu Muhammad da Honorable Musa Haro da sauran duka 'yan uwa baki ɗaya da mutanen Daura waɗanda na sani kuma na mu'amala da su tun ina yaro, kasancewa ta na yi makarantar primary school a wannan gari.
To kaji garin Daura yadda wannan gari ya cika kwari, me za ka iya cewa ganin irin yadda al'umma suka taru, kama daga tunda aka taho da gawar shi zuwa zana'ida zuwa zaman makoki?
Alhamdulillahi, na ji wani iri lokacin da na samu labarin wannan bawan Allah, Allah ya mashi rasuwa. Ya fara siyasa 2023 lokacin da ya tsaya takarar shugaban kasa. Ni ma kuma a dalilin shi, a ƙarƙashin shi, ni ma na fito takara ta councilor a waɗita a daidai wannan lokacin, wanda kuma wannan soyayya da kishi a nashi wanda shine ya sani abin da ya sa na shiga siyasa ta ranar farko. Abu na biyu wanda ya bani al'ajabi shine a irin yadda na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, yadda wannan mutuwa ta kai shi ga wani mataki na dole ka tausaya mashi, dole kuma wannan bawan Allah yadda ya hidima da al'umma, da yadda ya tara mutane, da yadda wajen jana'izan nan yadda yana kallon gawan mai girma shugaban kasa, yana kallon kabari, yana zubar da hawaye, ya yi sharkaf kamar ba gwamna ba. Wannan abu ya tada mana hankali. Kuma a daidai wannan lokaci ina ƙara yaba mu mai girma gwamna yadda ya karɓi mutane da kuma yadda ya yi hidima da kuma yadda aka goya mashi baya, mutane suka yi halarci, mutanen jihar Katsina suka karɓi baƙi, aka yi wannan jana'iza lafiya, aka gama lafiya. Abu na uku shine wanda ya bani al'ajabi a cikin rahotannin da kuka yi, na ga wani bawan Allah wanda ka yi fira da shi, wanda shine ya gina kabari na wannan bawan Allah wanda yake da baiwa, wanda mutum ne wanda Allah kaɗai ya san wane ne wannan bawan Allah, wanda ina kyautata tsammani yana cikin al'umma ko kuma mutane wanda Allah ya tsara guda huɗu a duniya.
Ina tabbatar muku, in Allah ya da, Muhammadu Buhari yana cikin al'umma wanda ba za su ji kunya a duniya ba, kuma ba za su ji kunya a lahira ba. Wannan bawan Allah da na gani kafira da shi, wanda shi ya gina wannan kabari na Muhammadu Buhari, na shugabanmu kuma jagoranmu, abin alfaharinmu, na ga cewa ya kamata in yi amfani da wannan damai. Wannan bawan Allah, kamar yadda ka sani, mu muna cikin ƙungiya ta adaddasa al'umma, ba a ciccira ba. So wannan bawan Allah, ina so ita wannan kafa ta mai albarka ta koma ta nemo wannan bawan Allah, shi da yan uwan shi guda biyu wanda na ga cewa su suka gina wannan kabarin. Zan masu kyauta ta naira miliyan 1. A su biyu wanda suka taimaka mashi su anshi kwata-kwata miliyan.
Wato miliyan, wato 250,000 kenan su biyu.
Su biyu. Shi kuma ya sa ya anshi 500,000. Ina son Allah ya taimake mu ya kasance wannan 500,000 ya samu yadda zai riƙe kanshi, kamar yadda na samu labarin bawan Allah nan yana yin gadi a wani gida, to ya je ya samu sana'a ko da ta sai da ice ce, a matsayin girma da na ga ya kama shi. Kuma in Allah da na san dai a garin Daura wannan 500,000 ta ishe shi ya dasa kanshi, ya ci abinci daga nan kafin lokacin da Allah zai yi.
To baya ga ka ce ko da za a nema wannan kafa, babu wata namba da za ka iya badawa da kila ko sako a turo za a tuntuɓi ka sai ka hada da wanda za a ba su kuɗin?
Na'am, alhamdulillahi, akwai namba wadda da za a rubuta: 081 03 19 48 42. Idan aka kira wannan namban, da izinin Allah, ko da ke ni directly a nemi wannan namban, amma zan ba ita wannan kafa wannan miliyan 1. Haƙƙin ku ne, ni ban san shi ba, a dalilin ku na gan shi. So ku yi amfani da wannan dama ku nemi wannan bawan Allah, kuma ku halanta wannan al'amarin a hannun shi. In akwai wani cost implication wanda zai biyo baya, da izinin Allah zan ɗauki nauyin shi, wanda bai wuce kara ya karya ba.
To amma wani zai mamakin yadda kaɗan goma wannan maƙudan kuɗaɗe za ka ba da, me yasa ma karsashin haka?
To alhamdulillah, kamar da na gaya maka, mu da wannan bawan Allah, Janar Muhammadu Buhari, soyayya ce wadda take tun salan sala. Kamar da na gaya maka, ni na tashi a garin Daura, na yi primary school a garin Daura, kuma ina tare da al'umma shi. Kamar na gaya ma, mun tashi tare da su Fatu da su Musa Haro. Na san wannan bawan Allah yadda yake da kuma al'amuran yadda ya riƙe ƙasan nan da yadda yake son ya taimaki talaka. So alhamdulillah, kuma ga mai gidana wanda shi ma jagora ne, kowa tare ya san su, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda akan Aminu Bello Masari da alaƙa shi da shugaban ƙasa kaɗai ta isa in yi wannan kyauta. Sannan ga mai gidana Malam Duka Umar Radda, kowa ya ga yadda rasuwan nan ta ratsa shi da kuma yadda ya karɓi al'umma da yadda ya hidima akan wannan lamari. So alhamdulillahi, ina dai fatan cewa in Allah ya da wannan al'amari, wannan sako zai isa ga wannan bawan Allah ba tare da bata lokaci ba.